أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, kamar yadda aka buƙaci a kawo magani na asma ko matsala ta tari ko matsala ta ƙirji ko kuma matsala ta sarƙewar numfashi, insha Allahu ga fa'idar sahihiya wacce duk wanda ya gwada ta, insha Allahu kamar yadda saura suka gwada, zai samu waraka, zai samu biyan buƙata kuma zai yi addu'a. Musamman a wannan lokaci na damuna, masu fama da irin waɗannan matsaloli sanadiyyar sanyi da canzawar yanayi sukan samu matsala ta yawan tari ko wahalar numfashi lokacin da mutum ya kwanta, ko kuma matsala ta sarƙewar numfashi. Babba ko yaro, namiji ko mace, duk ana iya amfani da wannan fa'ida. Kuma insha Allahu mutum duk wanda ya jarabta ta zai tabbatar ya gwada magani sahihi a kan matsalarsa. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo irƙisus, asuwakin mata, a daka shi a ɗebi garin shi babban cokali guda 3. Sannan za a samo garin citta babban cokali guda 1, za a samo kanumfari babban cokali guda 1, za a samo tafarnuwa babban cokali guda 2. Kowanne gari ake buƙata. In baka samo gari ba, duk wanda ka samo ka daka shi sai ka ɗebi garin na adadin abin da aka lissafa. Kuma za a ɗebi babban cokali ne, in an tashi auna da babban cokali za a auna, a haɗe su waje guda ɗaya a gauraye su sosai. Yanda ake amfani da shi shine a ɗebi cikin babban cokali guda ɗaya, za a samu tafasasshen ruwa, ruwa tafasasshe, amma cokalin babban an cika girgijewa za a yi. In aka samu tafasasshen ruwa, ƙaramin kofi sai a zuba a ciki, za a bar shi ya jiƙu kamar tsawon minti 3 ko minti 5, sannan a tace a sha da safe kafin a ci komai. Sannan in za a kwanta da daddare a sha, amma ba wai kana sha ka kwanta ba, ya zamana da shan da ka yi da kwanciya a samu kamar awa 1, amma bayan ka ci abincin dare. Haka za a riƙa amfani da shi na tsawon sati 3. Insha Allahu duk wanda ya jarabta ɓangaren wannan matsaloli ko yawan tari, tari kowane iri ne ko asma, in aka jarabta wannan fa'ida bi'iznillahi ta'ala ana samun waraka. Sannan idan ƙananan yara ne daga shekara 10 abin da ya sama, ana ɗiban ƙaramin cokali teaspoon, za a samu tafasasshen ruwa rabin kofin a zuba a ciki, in ya huce sai su riƙa sha a hankali har su shanye, su ma sau biyu tsawon sati 3. Insha Allahu a jarabta za a dace. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya datar da mu. Sannan ‘yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko buƙatar magani ko shawara zai tuntuɓe mu ta lambar waya ko ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta riƙa turawa guruf na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.